Matafiyi ba zai azumi ba, amma shi an ba shi zaɓi. Daga Kaduna za ka tafi Lagos 1 ga Ramadan, khalas. Sai ka shiga ƙarƙashin aya, faman kana minkum man ala safar fa idda. Sai ka ce to ni zan tafi Lagos, zan sha azumi. To tambayar ita ce, daga Kaduna Airport zuwa Lagos MM2 ko 1 ce jirgin sama, awa nawa? Zai sha azumi duk da haka? Dan zai faru da mu, yana faruwa. Ina tambayar ku, zai sha azumi? Zai sha awa ɗaya kacal saboda garaɓasa? In ya ga dama. Sai mu ce ba tafiya ba ce? Tafiya ce. Yanzu daga nan zuwa Rigacikun tafiya ce? Don zai buɗe matsala da yawa. Mutanen birnin Kaduna wanda ya je Rigacikun ana ɗauka ya yi tafiya? Unguwa ce. Ok. Ya hanyar nan ta zuwa Lagos? Wannan unguwar ta zuwa Lagos ya sunanta? Birnin Gwari ai wajen gari ne. Mando. Mutumin da ke Barnawa in ya je Mando ya yi tafiya? Ya je unguwa, Jamil. Amma mutum da ya tashi ya je Gonin Gora ya yi tafiya? Oh, tana Kaduna ita ma yanzu? To me yasa nake baku misalin nan? Nuna maka malamai suna da wato ƙa'ida. Daga nan zuwa ainihin Katari, zuwa Akilbo, duk tafiya ne? To nan, to yanzu zuwa Akilbo za ka sha azumi? Misali mu a Kano, wanda ya san Kano, idan ka tashi daga ainihin muƙaddara Unguwa Uku, sai ka tafi BUK, sabon BUK, hanyar Gwarzo. Kalli nisan wajen fiye da kilomita kusan 30. Cikin ƙwarya mai Kano. Ba za ka sha azumi ba. A duniya a yau Tokyo birni da ya fi kowane birni cikan ɗan adam. Za ga daga nan zuwa can kusan kilomita kusan 200. A Japan misali. New York City da ke da ɓangarorin guda huɗu, irin su Manhattan, irin su Bronx, irin su kaza kaza kaza. Ya'ani daga nan zuwa nan za ka sha azumi. Dole ka san waɗannan abubuwa a matsayin ka za ka iya zuwa ka rayu a cikinsu misali saboda karatu ko aiki. To ka san fiqhul Islami. A lokacin da idan ka bar Kaduna ka fita da kilomita 1 akwai gari da mutane suka da tafiya ne. To sai Allah ta'ala ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Safarin bin nakira, kowace tafiya. To amma yau tafiya masha Allah cikin sauƙi ne. Kana tafiya a business class a cikin jirgi kamar kana ɗakinka, kana duk abinci an baka. Sai mu ce duk da haka in dai kana son ka sha azumin, Allah ya baka lasisi na ka sha, ba za ka yi masa inkari don mai sha azumi ba. Allah sa ana fahimta ta dai. To amma idan mutum ya yi azumin fa duk da haka kar ka zarge shi. Sahabbai suka ce mun kasance muna tafiya, minna sa'im wa minna al-muftir, cikinmu wasu na azumi, wasu kuma suna shan ruwa. Mai azumin baya ganin wallan mai sha, mai sha baya ganin wallan, a taƙaice kowanne. Ina fata an gane ko? Ya Imam ijlis al-qawsai, la la la. Ko ba liman kujera. La la. Barakallahu fikum. Ijlis ya Sheikh. Ahlan bikum. Ina fata an gane yan uwa.